Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana musulmai gabaki ɗaya kaf ta faɗin duniya. Duk wanda bidiyon na ya je gare shi, ni ne naku Adam Musa, mazaunin ƙasar Nijar. Amma da yake yanzu bana cikin ƙasar Nijar, ina wata ƙasa ce, amma ga saƙona zan mika ga shugabanninmu. E gaskiya bana za a yi zaɓe a ƙasarmu ta Nijar. Kuma ahalin mu matasa ne, kuma muna tasowa, kuma za mu iya ba da shawara ga ƙungiyarmu mu matasa ga abin da yake mana daɗi ko ga abin da yake ɓille mana ta harkokin ci gaba ta ƙasarmu. Gaskiya ana ƙorafin cewa bana za a yi zaɓe, amma ana tunanin cewa in Allah ya yarda, inda izinin Allah, insha Allah muna tsammani Bazoum zai tsaya takara shi ma. To, ‘yan uwana, shi wannan abu Ubangiji Allah in ya kaddara babu ta cewa. Bazoum farkon tsayawanci siyasa kenan, tsayawanci siyasa kenan. Amma mu muna mara fatan alkhairi, ya Ubangiji Allah ya bashi sa'a. Dan saboda duk ƙasan da yanzu ƙasan da muke tare da shi muke zamme wanga, gaskiya Bazoum yana mana ƙoƙari. Kuma muna ji saƙonnin shi yana zuwa a gare mu, mu matasa. Mu samu mu kula, mu samu ƴanci kai, mu zama ƙasan mu mu yi sana'a. Eh lalle Bazoum yana da kishin nan. Allah ya ƙara mai lafiya, kuma Allah ya sa ya dace, kuma Allah ya bashi sa'a. Mu dai fatan mu, ya Ubangiji Allah ya karrama shi akan ɓangaren shugabancin da yake so ya yi. Muna bayan shi 100 bisa 100. Ni ne naku Adam nake magana. Ba domin komai yasa nake magana ba, duk faɗin ƙasan ni in takaitaccen labari ma ni ina ƙasan Libya. Gaskiya na zo ƙasar Libya ba don wani ba, dan na zo na nema na rufa kaina asiri. Eh lalle ƙasar mu ta Nijar mun iya nema, gaskiya ba mu iya sana'a ba. A cikin mun iya sana'a, gaskiya ban mu samu tallafi ta ɓangaren wasu kasuwanci ko wani abu haka nan. Akwai abin da yake shige mana duhu, kuma ɓangaren ne, ɓangaren shugabanni ne. Yanzu mutum ne yau ya tafi kasuwa ya siyo ɗan abu bai wuce na jaka 10 ba ko jaka 5, ya sa a gaba ya kasa, amma za a zo a yanke mar wani tsarin da ba shi ba. A kenan ba ka da ta cewa ka ce yau wannan abin za ka kambama shi, ka ce za ka tada jijiyan wuya ko wani abu za ka yi magana, bai yiwuwa. Kenan mun samu a cikin mulkin tsarin na gaskiya muna da ɗan fita daji mu samari haka nan. Gaskiya muna da yawa a ƙasar Libya. Taƙaice ma mu 'yan Nijar matasa, ahalin mu zamma a ƙasar mu mu yi sana'a, amma mu zamma mu yi kishin ƙasar mu ya gagara. Lalle ba iya muka yi ba, shugabannin kuna ba mu nasiha haka nan, babu hanyar ne. Amma Bazoum, assalamu alaikum, zan koma gare ka. Bazoum, mu matasa, insha Allah muna tare da kai ta ɓangaren a ƙasa ta Libya muna zamme. Ana samun matsaloli haka nan, amma za mu iya jin muryanka a cikin wannan maganar kasa ta ɓangaren alkhairi da kake tallafa mana ta ɓangaren, muna jin daɗi haka nan sosai. Kuma ya Allah Ubangiji ya baka mulkin nan. Kuma akwai abu guda ɗaya wanda abin da mu ba mu yarda da shi ba. Mutane suna nuna cewa ana cewa Bazoum in ya hau yana ɗaure wayanda ba 'yan ƙasa ba gindi. A'a, to ku diba cewa yau fa a tsarin nan kowa gaskiyan shi zai fince shi. Rayuwa ce, zaman duniya ce, kowa gaskiyan shi zai amshe shi. Kenan tsarin ƙasa in an zama ba wani kabilanci ko ba wani abu, mutum kusan da cewa in Allah ya daga mutum babu ta cewa. Mu dai fatan mu kowa 'yan uwa musulmai gabaki ɗaya wanda ya san Bazoum ya tsaya takarar shugaban ƙasa, bakin shi ya mara addu'a. In ba za ka yi addu'a ba, to dan Allah dan uwana kai shiru. Mu iya bakin ƙoƙarin mu, insha Allah Bazoum muna ma addu'a, muna tare da kai 100 bisa 100. Ni naka Adam Musa nake. Lalle ina da matasa. In zaɓe za a yi, me zai hana mu ɗan ƙasan nan Libya a aika mana akwatin zaɓe, mu yi zaɓe? Muna da yawa fa. A sani fa a cikin ƙasanmu dole in ana kira ƙasanmu dole za a lissafa mu. Kuma mu matasa gaskiya ƙasar muna da yawa a cikin kashi 100 matasan Nijar a cikin kashi 100 wallahi kashi 70 duka suna Libya. Yanzu abu ɗaya ban ce ma gari ba, ka je ƙauyuka ƙauyuka gani, wallahi za ka tafi ƙauyuka za ka kira ƙauye 50, 100, wallahi matasan rabin a uku biyu duka suna Libya suna nema gabaki ɗaya. Me yasa? Abin da Bazoum yake gaya mana ne, mu tsaya ka samu mu yi kishin ka samu mu zama to bai yiwuwa. Amma ya Ubangiji Allah, Bazoum, Ubangiji Allah ya baka mulki, kuma Allah ya baka mulki, kuma Allah ya baka izinin riƙon gaskiya da alƙawari da amana. Mu dai fatan mu kullum in muka yi addu'a za mu ce Rabbuna ya ta'ala shine bas muna ma addu'a. Bazoum, ni ne naka Adam Musa. Duk wanda ga bidiyon nan domin Allah da manzonsa, domin Rasulun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya isar ga Bazoum.
Ko da partin Bazoum. Ni naku Adam Musa. Ku ringa bibiyan bidiyoyinmu, za a iya samu a kan YouTube. Dan Allah, dan ya Rasulu manzon Allah, ban tilasta kowa ba, duk wanda ya gani dan Allah ya iza ga zuwa Bazoum ya ji yanayin tsarin da muke ciki a Libya. Gaskiya mu matasa yanzu mun nuna cewa mun tashi muna ƙwazo, gaskiya ƙasa ta Libya bai mana ba. Muna tunanin cewa ya Ubangiji Allah ya ba Bazoum mulki, za mu koma gida. Mun san za a yi zaman riƙon amana, zaman alkhairi. Ya Ubangiji Allah ya buɗe mana gaba ki mu. Dan Allah, ɗan uwa ko ƴar uwa, baba, yaya, ƙani, duk wanda ya ga bidiyon da Allah ya isar min saƙona ga Bazoum ko ga partin Bazoum. Duk wanda yake so ya yi magana ni zai iya samun numéro na, zan iya bashi numéro na ko wane ne insha Allah. Amma a bidiyo zuwa na gaba za ku iya samun numéro mu, za mu iya baku. Amma mu burin mu, dan Allah dan Annabi, kowa wanda ya ga bidiyon nan ya isar ga shi. Ɗan uwana musulmi gabaki ɗaya, 'yan Libya, 'yan Najeriya, daga ina, daga Saudiya kake, daga Faransa kake, ko a ina ka gani, dan Allah kai ƙoƙari kai san dan saboda kowa yana da matsayi. Shi rayuwa ne, YouTube ne zaka shiga. Eh lalle mutane ba kala ɗaya suke shiga ba, wannan yana shiga, wannan shiga, za ga wani ya fi ka matsayi. Ni matsayina ba kowa ba ne, ni talaka ne, amma na fito na faɗi ra'ayina ne akan haka nan kin. Gaskiya mu ba mu rena fartin kowa ba, ban mu zagin fartin kowa, ban mu cewa kowa kala, kowa dai addu'a muke mar, ya Ubangiji Allah ya ba mu rabo sa'a. Mu dai a burin mu din Bazoum shi muke so mu dangwalawa, dan saboda kishin matasan mu da iyayenmu da ƙannunmu gabaki ɗaya. Ban mu so wani abu ya maimaita kamar irin zuwa muke Libyan nan. Gaskiya ba tsari ba ne mu zo Libyan nan mu ɓata shekaru. Wani ya shekara 10, wani ya yi 20, wani ya yi 8, wani ya yi 4, wani ya yi 5, kai wani har yanzu a gaban nan ma zai zo. Kadiba a ce yau a Nijar an yi noma, an samu kayan kaka. Wallahi surtout 'yan Nijar za ka ƙirga mota ya hi 100 a cikin sati za su fito, kuma duk ɗan Nijar yake ɗauka, kuma duk mota guda zai ɗauki mutum 35. A yi lissafin cewa haka nan har kaka ya wuce, har cikin rani zuwa muke. Kuma gashi ƙasan da muka zo ana kyamar mu, ana tsangwamar mu. To me yasa ba mu iya koma ƙasan namu? Ba wanda yake kishi da mu ya buɗe baki ya magana. Gaskiya akwai wani lokaci a Libya an samu matsala kaɗan. Najeriya ta tura jirgi, Nijar ta tura jirgi, duka mun hau mun tafi, mun ga ƙwazon Bazoum. Bazoum shi yake tarban mu a hannu biyu. To yan uwa, tunda Bazoum yana share mana hawaye an mun shiga matsala, mun je mun soka, shi yake tarban mu, har ana ba mu dan canjin da za mu zuwa gidan iyayenmu. Yau dan ya tashi yana neman agaji, mu tallafa mar mana yan uwa, mu tallafa mar. Ubangiji Allah ne ya dora shi matsayin nan, Ubangiji Allah shi ya dora shi matsayin nan, mu tashi mu mar addu'a mana yan uwa. To yan uwa, zan bar ku a nan. Assalamu alaikum. Ni ne naku Adam Musa. Dan Allah in na yi laifi mutum zai iya gyara mu, ban ce akwai kai ya gyara mu ba. Kuma mun yi daidai, Allah Ubangiji ya mana izinin ba ya ba mu izinin yin daidai ɗin. Na gode, ni ne naku Adam Musa.